Wa ya san gobe? Babi na 46. Bismillahirrahmanirrahim. Momin ce ta soma gano shi ta ɗan taɓo Uncle Abba. Ya ce su Sumayya ba za su gani ba, ta nuna masa Aliyun. Dariya Uncle Abban ya sake shi da Momin duka. Tana zaune dirshan tsakiyar gadon. Gabanta system ce a buɗe tana faman aiki cikinta. Doguwar rigar yellow ɗin material mai santsi ce a jikinta, mai takakken hannu ne ɗinkin. Babu abin da ta shafa illa man leɓe da ya ƙara wa lips ɗinta taushi, sai jikinta da ke tashin ƙamshin turaren Asan. Kyakkyawan gashinta baƙi sidik mai tsawo da ƙyalli ya sha gyara. Ta taje shi ta ɗaure shi da ƙaramin ribbon yellow, ya sauka gadon bayanta yana reto. 100% hankalinta na kan system ɗin. Alewar minti ce a bakinta tana tsotsa a hankali. Sai da ya gama ƙare mata kallo iya son ranshi. "Unique lady," ya faɗa cikin ransa. Komai nata mai aji ne. Yanayin zaman nata bisa gadon sai ya zame wa Aliyu abin sha'awa. Lallaɓawa ya haye gadon ta bayanta. Sai jin ta kawai ta yi rungume jikin mutum. A ɗan firgice ta waiwayo ya manna mata kiss a goshinta tare da sakin murmushi. "Mai yasa kika ƙi saukowa ki ci abinci? Bayan kin sani ba zan iya tafiya ba tare da na kalli wannan kyakkyawar fuskar taki ba." Ya ƙarashe maganar yana shafa gashinta da ya ƙayatar da shi. Zumburo baki ta yi kamar na shagwaɓaɓɓun yara tana ɗan kici-kicin ƙwace kanta. "Haba mana dear, ɗakin su Sumayya ne fa, suna iya shigowa su gan mu." Ɗaga hannuwansa ya yi yana murmushi. "It's okay, in dai so kike na ƙyale ki, sai idan kin yarda za ki bani hot kiss a matsayin sallamar mu ta yau." Sak ta yi ta kuma yi kicin-kicin da fuska. Murmushinsa ya daɗu ya ce, "Ina jiran ki." Nan ma shiru. Ya ɗora kansa saman kafaɗarta yana leƙen fuskarta. Saura kaɗan ya fashe da dariya yadda ya ga tana zare idanu. Ya gintse dariyar yana cewa, "Kar ki damu dear, idan baki shirya ba kin ga sai mu yi zaman mu a haka ko?" Da sauri ta noƙe kafaɗa, "A'a na shirya amma please ka rufe idanuwanka." "Ok," ya faɗi yana cika ta gami da rufe idanun. Shiru ya ji haɗi da ƙarar ƙofa. Da sauri ya buɗe idanun nasa. Ta ƙarasa sa key ɗin ƙofar toilet tana ƙyalƙyale masa da dariya. Sai ya harɗe hannayensa ya zuba wa ƙofar ido. Fuskarsa ƙunshe da murmushi. "A'a baby, kin karya yarjejeniya." Kisses sun ƙara ninkuwa. Sun zama double yanzu. "Ko ki fito ki bani ko in kwance gidan key ɗin yanzun nan in shigo toilet ɗin." Dariyar nan tata mai saurin shagaltar da shi ce ta ci gaba da yi. Sai da ta ji sukur-sukur ɗin shi jikin ƙofar sannan ya sa ta buɗe ƙofar da sauri. Wayo dama ya mata, ba wani gidan makulli da zai kwance. Ya cafko ta ta faɗo jikinsa suna dariya. Dariyar tasu ta tsaya lokacin da wayarsa ta soma ruri. Ya ciro ta daga aljihunsa yana dubawa. Salima ke kira don ita ce da girki dama yau za ta fita. Ya kara a kunnensa. Da ƙorafi ta fara masa kafin sallama. "Ok, ga ni nan kawai," ya ce mata ya maida wayar aljihun. Fadila ta yi lamo a jikinsa kishi na sukarta. Ya ɗago fuskarta yana kallo sai ya ga alamun ta ɗan canza. Ya san dalilin hakan, saboda haka daɗi ne ya kama shi, don ya san abin da ake so ake kishi. "Oya babe, bani," ya faɗi yana sake ɗago fuskarta gare shi. Wani hot kiss ta soma bashi wanda ita kanta bata san ta iya su ba sai yau. Sosai ta ruɗa shi har suka gagara tsayuwa suka zube saman kafet. Shigowar Rabi'a da komawarta da baya da sauri shi ya sa Fadila saurin zare jikinta. A kasalance ya maida idanuwansa kanta. Kanta a ƙasa tana tattara gashinta da ya yamutse, tana maida shi cikin ribbon. Ya sake maida idonsa bakin ƙofa inda Rabi'a ke tsaye a bayan labulen ta yadda yanzu ba ta iya hango su Yayan. "Momi ce ke kiran ka Yaya." "Ɓace min a gun, stupid kawai. Baki iya sallama ba za ki shigo wa mutane ɗaki kai tsaye." Sunsun ta juya tana taɓe baki cikin ranta tana cewa, "Sallamar miliyan nawa kake so na yi muku ka shiga wannan yanayin? Ko da ganga nake sallama ta ya za a yi ka ji su? Su Yaya Aliyu ashe haka aka iya soyayya?"
Sai ta ƙyalƙyale da dariya ita kaɗai. Ya sa yatsunsa ya ɗago da fuskarta yana son kallon ƙwayar idanuwanta amma ta ƙi yarda. "Ina buƙatar ƙari please," ya faɗi muryarshi ƙasa-ƙasa tamkar mai raɗa. Tuni ta shagwaɓe fuska tana cewa, "Please, na yi ma fa."
Kuma Momi ke jiran ka fa ma. Ya yunƙura ya miƙe yana gyara botiran rigar shi da suka ɓalle yana cewa, "Okay." Sai da ya gama ya miƙa mata hannunsa. Har lokacin tana zaune kanta a ƙasa. Oya mu je. A hankali ta ɗora hannunta saman nashi ya ɗaga ta. Sai jirin nata ya kwashe ta, tuni ya riƙe ta don kada ta sha ƙasa. Fadila, gaskiya ba ki da lafiya. Lafiya na ƙalau. A'a, ki shirya, gobe zan ɗauke ki ta ofis in kai ki ki ga likita. Amma ai zan. Yatsansa ya ɗora kan lips ɗinsa. Shh, kada ki ce komai. Shirin ta ya leƙa fuskarta. Za ki raka ni gun Momi mu yi sallama? Girgiza kanta ta yi, "Mm." Ya yi murmushi, shikenan to kwanta abinki. Ya zaunar da ita gefen gadon. System ɗin ya fara kashe mata ya maida mata ita saman madubi. Ya dawo inda take yana kallon ta, ya kama hannunta ya sumbaci sama yana cewa, "Good night my dear baby na, sweet dreams, I love you." A hankali ya buɗe bakinta. Ita ma ta ce, "I love you too my dear Haidar." Farin ciki ya cika shi kamar ya taka rawa. Tuni saboda kunya ta cusa kanta a ƙasan fulo tana murmushi har ya fice. Momin kawai ya tadda a falo ɗin. Yanzun ma ita da Iftihal da ke shimfiɗe kan cinyarta tana barci abinta. A yatsune Momin ta kalle shi. Sannun ka kaji. Murmushi kawai ya idanuwansa na kan 'yar ɗiyar shi ya shafa kan Iftihal ɗin. A yi haƙuri Momi, zan tafi, sai da safe. Kada na ga ƙafarka da safe a gidan nan. Da sauri ya dawo da baya ya tsuguna a gaban Momin. Yauwa Momi na, Allah in dai kika bani Fadila ta ba za ki kuma ganina da sassafe a gidan nan ba. Sai ma kin aika a nemo miki ni. Dariya ta so ƙwace mata amma sai ta kama haɓarta tana cewa, "Oh sannu mara kunya, to an ƙi ɗin har sai ta yarda da kanta." Ya kama ƙafar Momin ya ce, "Wallahi Momi, Fadila ta haƙura." Ta dake dariyar da ke cinta, "Ka ga, mu ba ta gaya mana ba, yallaɓai, sai ka jira har sai ta gaya mana da kanta." Ya marairaice, "Momi kunya fa kin san take ji, ba za ta iya gaya muku ba." Momin ta taɓa baki, "Okay, sai kai wato rasa kunya shi ne ka zo ka yi rashe-rashe a gabana kake gaya min ko? Don Allah tashi ka tafi gidanka, ni na gaji da ganinka a nan." Kai yake gyaɗawa kamar ƙadangare. "Shi kenan Momi, shi kenan, sai da safe." Ya miƙe ya fice cikin zuciyarsa yana faɗin, "Zan shuka tsiya kawai. Komai ta fanjama fanjam. Su Momi ba su san yanda nake ji ba ne." Uncle Abba da ke can tsaye yana kallon su yana shan dariyarsa ba tare da sun sani ba ya ƙaraso. "Haba Maimunatu, a yi haƙuri haka nan a bashi matarsa, tunda sun sasanta kansu. Ni kam na fara tausaya masa. Kin san ciwon ɗa namiji ma na ɗa namiji ne." Ya ƙarashe faɗa cikin zolaya. Dariya Uncle Abban ya bata sosai. "Shi kenan tunda abin wariyar launin fata ce. Ni ma ai ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Sai na gyara ɗiyata ni ma. Idan yana so jibi ko gata sai a bashi ba don halinsa ba." Ya sunkuya yana ƙoƙarin ɗauke mata Iftihal daga kan cinyarta. "Mu dai tunda za a ba mu ai shi kenan, godiya muke. Bari in ɗaukar miki amaryar taki ki je ki huta ke ma." Ta saki murmushi tana cewa, "Godiya nake Abba." Ta miƙe ta bi bayansa tana bar wa Sumayya da Rabi'a da ke kicin suna wanke kwanukan da aka ɓata, don ba sa barin wanke-wanke ya kwana. Idan sun gama su kashe duk ƙwayaƙwai da kayan electronic na falo da kicin ɗin. Tun da ya zaunar da ita a gun ta ɓingire ta kwanta saboda kasala. Juyi kawai take tana tariyar abin da ya faru a wunin yau gaba ɗaya tsakaninsu. Babu abin da take saki sai murmushi. Shi ɗin ma ko da ya fito daga wanka kasa hassala komai ya yi sai da ya zauna gefen gado. Ya ɗauki wayarsa ya kira ta. Tana tsaka da juyin nata ne kiran ya shigo mata. Ta gyara kwanciyarta haɗi da rungume fulo sannan ta amsa. Sallama ta yi masa da muryarta mai sanyi wacce ke saka susuta shi. "Fadila, ba zan iya barci ba sai na ji muryarki. Amma," sai kuma ta yi shiru. "Amman what? Please gaya min abu ɗaya wanda zai sa ni samun natsuwa idan na zo barcina." Numfashi ta ja sosai sannan ta ce, "I love you for all that you are. Ina son ka sosai Haidar." Kalaman sun tsaru sosai cikin kunne da zuciyarsa. Ta kashe masa jiki da zaƙin kalamansa. Idanuwansa na a lumshe ya ce, "Da gaske kike baby?" "Eh, da gaske nake. Duk abin da na faɗa ina nufin da gaske ne." Dogon sumba ta bashi a wayar sannan ta kashe tana murmushi ƙasa-ƙasa. Shi kuwa mutuwar zaune ya yi, gaba ɗaya tsigar jikin shi ta miƙe. Zaune take a natse cikin ofis ɗin, sanye take da shadda ɗinkin riga da zani, rafa maroon. Sosai shigar ta yi mata kyau matuƙa, ta kuma dace da fatarta. Haka nan take kullum ba dai ta yi kwalliya a kushe ba. Ta iya diresin sosai.
Hannunta ɗan madaidaicin kofi ne cike da kofi, tana ɗan kurɓa kaɗan-kaɗan, don babu abin da ta iya ci tun da gari ya waye. Gaba ɗaya hankalinta na gun Aliyu, tunaninsa take. Amma idan ka kalle ta a zahiri, wata newspaper da ke gefen hannunta ta zuba wa ido, tamkar mai nazarin wani abu a cikinta. Ya fi minti 10 a tsaye a bakin ƙofa. Bai ƙi su dawwama a haka ba. Tsarin shigar tata ya yi masifar tafiya da shi, ta yi wani ɗas tamkar fure. Sai kuma aka taki sa'a shi ɗin ma maroon ɗin shaddar ce a jikinsa, har ya iso ba ta ankara ba. A hankali ya sa hannu ya zare kwaf ɗin kofin da ke tsakiyar tafukan hannayenta. Irin wannan zurfi a tunani bai dace da kyakkyawa ba, ya faɗi yana mai da kwaf ɗin gefe. Ya ja kujerar da ke kallon tata ya zauna yana cewa, na san dai ji kike tunani ko? To ga ni na iso. Ai sai a bar hasashe a koma zahiri. Murmushi ta saki a kunyace ta yi ƙasa da kanta. Ya sake bin ta da bayan idanuwan nan nasa. Gani yake tamkar kullum wayewar garin Allah kyau ake daɗa mata. Ya jawo tattausan hannunta da ke zube saman tebul ɗin yana matsawa. Ji ta yi kamar wani sinadari yake zuba mata a cikin jikinta. Ta soma ƙoƙarin zame hannunta tun kafin ya yi mata illa. Cikin kunya ta ɗan zame daga kan kujerar ta gaida shi. Noƙe kafaɗa ya yi. Na ƙi, ni ban son irin wannan gaisuwar. Bari in nuna miki irin wacce nake so. Kafin ta ce komai ya zagayo da ita zuwa inda yake zaune ya yi mata mazauni kan cinyarsa. Ƙam ya matse ta sai da ya yamutsa ta son ransa sannan ya ce, irin wannan gaisuwar nake so, ko a ina muke, right? Gyaɗa kai ta yi cikin jin nauyinsa ta bi shi da haka, amma ita kam rashin kunyar Aliyun ta fi ƙarfinta. A'a dear, ki daina min rowar sweet voice ɗinki. Ki dinga buɗe baki kina magana sannan ki dinga buɗe idanuwanki sosai kina kallo na. Zuciyarmu ta riga ta zama ɗaya. Dubi, ya faɗi yana nuna mata dressing ɗin da suka yi. Ba ki san me zan sa ba, ni ma ban san me za ki sa ba. Amma saboda zuciyarmu na manne da juna muka yi shiga iri guda. Murmushi ta saki tana kwantar da kanta a kafaɗarsa. Ok, da fatan kin shirya, don daga nan sai asibiti. Gwara mu je ki ga Dr. Sa'ada, ya faɗi yana sunkutar ta kamar wata bebin roba. Wutsul-wutsul ta soma yi da ƙafafuwanta. Please my Haidar, zan iya tafiya, kada ka fita da ni a haka. Dariya ta ga ya saka, ta ɗan saci kallonsa don ba ta taɓa ganin dariyar tasa haka ba. Ya maimaita abin da ta ce cikin kwaikwayon muryarta, sannan ya dire ta. Matsoraciya, dama tsokanar ki nake yi. Duk da haka bai ƙyale ta ba sai da ya kamo hannuwanta. A haka suka isa bakin motar. Ya buɗe mata ta shiga sannan shi ma ya shiga. Ko a ofis sai da Dr. Sa'ada ta yi masa wayo, ta kore shi waje, da ƙyar, don ya hana Fadila sakat. Kunyar dakta ɗin Fadila ke ji, shi kam ko a jikin shi. Da zarar Fadilan ta buɗe baki za ta yi magana sai ya yi sauri ya riga ta cewa, Dakta rabu da ita, awo na kawo miki ita. Na jefa ƙwallo a raga. Mamaki da kunya suka kama Fadila. Haka Aliyun yake? Tamkar ba wannan Aliyun nata ba. Ita kanta Dr. Sa'ada ɗin ta yi mamakin yadda ya sake yana ta raha har irin haka, kamar ba Aliyu Salim Maitama ba. Mintuna 30 Dr. Sa'ada ta gama duk wani bincike da gwaje-gwajenta. Maɗaukakiyar fara'a da farin cikin da ta gani kan fuskar dakta ɗin shi ya ba ta mamaki. Congratulations Fadila, na ji daɗi da ya zamo ni ce ta farko da zan taya ki murna. Allah ya albarkace ki da samun juna biyu. Ta faɗi tana sanya tafin hannunta cikin na Fadila. Sak Fadilan ta yi. Tana jin kunnuwanta kamar ba su ji mata daidai ba. Ciki gare ta da gaske? Cikin Aliyu a jikinta? Aliyu masoyinta? Alhamdulillahillazi bi ni'imatihi tatimmus salihat. Wannan baiwa da ni'ima ta Allah da me tai kama? Allah kenan mai kyauta da ƙari, buwayi gagara misali, mai azurta bawa a duk sanda ya so, mai amsa addu'ar bayinsa. Yau ga Aliyu Allah ya bata kuma ya bata ɗan Aliyun cikin cikinta. Ya zaɓe ta cikin matansa ya ce ita za ta haifa. Ba ta san lokacin da hawayen farin ciki suka ɓalle mata ba. A hankali bakinta ya soma salati ga fiyayyen halitta, sannan ta ɗora da godiya ga Ubangiji. Na gode wa Allah gwanin iyawa. Dakta please ba na son ki sanar da Aliyu batun cikin nan yanzu. Na san ba zai iya shiru ba sai kowa ya ji. Kuma daidai nan Aliyu ya turo ƙofa ya shigo. Da sauri ya ƙaraso a ruɗe ganin hawaye kan fuskar Fadila. Ɗago ta yayi ya rungume yana goge mata fuskar. Me ya faru? Dakta, me kika yi wa matata? Ya faɗi cikin haɗa rai.
Dariya Sa'ada ta yi, farin ciki ne ya yi wa matarka yawa. Don an ce lafiyarta ƙalau shi ne don shagwaɓa take kuka. Ta miƙa masa takardar magunguna.